Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kamar wato ka samu mutum ne yana ta zaginka, yana ta aibata ka, kai kuma kana zuwa ka samu damar inda za ka yi masa lamba mana, inda za ka gama da shi, sai ka kama yabansa, ka ce wani ai ba abin da muka sani sai alheri tare da shi, wane ɗin ai shi ne kaza, ai shi ne kaza. Nan ko ya riga ya je ya ɓata ka, musamman wajen dai abin duniya da aka fi kowa fafutuka wajen nema, ya riga ya ɓata ka, ba za a baka takara ba. An je an gama shiri, an riga an soke sunanka, an manta da kai, saboda ya ce kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ba ka tare da jam'iyya, antifati kake yi. Duk ya faɗi wannan. Kai kuma kana zuwa sai ka ce ga wane fa, an san kuna tare, wane ha ai wane sai shi shi ne fa ya faɗi kaza da kaza a kanka, ya da Allah ka ƙyale shi, wannan kawai abu ne wanda yake yana faɗa, ai ba komai, shi dai shi ne ya dace, kai ta yabansa. To wannan shine idfa billati hiya ahsan. Wannan dai shine miƙiyasun mu. A rama yana cewa zai yiwu yanzu, wannan dai shine ma'aunin. In mun yi to shine muka yi riko da alkitabu was sunna. In ba mi ba da sauranmu. Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, ya ce sai ya zamanto wanda ke tsakaninka da shi akwai gaba, ka annahu waliyun hamim, sai ya zamanto kamar wato ma'abucin kusanci ne, hamim mai tausayi a gare ka. A baƙiyinka sai ya dawo ya zamanto mai baka kariya. Sai ka je ana cewa wane kai, ai wane na sare da al'amarinsa, ina ai wane ba za ka samu irinsa ba a duniya, abu da ni ne masa kaza, ni masa kaza, amma ga abin da ya ce a kaina. To sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen kare ka. Kaga maimakon ka ɗauki fansa, Allah ya ɗaukan maka fansa, ya mayar da shi ya zamanto rundunarka. Yayin da za a yi ta cewa ka rasa wanda zai ce sai wani, sai ka ji shi kuma ba kai kai ƙoƙari ba, amma ya ce sai kai, ta hanyar yin Allah. Wani misali da Shehu Abdullahi ya kawo, ya ce kamar mutum ne ya kashe ɗanka, kai kuma sai ka zo ka samu ɗansa a hannun maƙiyi ya kama shi, ya yi garkuwa da shi zai kashe shi, sai ka ce nawa za ka ba shi don ya sake shi, sai ka ba da kuɗi don a sake shi, shi kuma fa shi ya kashe ɗanka. To kaga sai ya zamanto in kai haka, maƙiyinka sai ya zamanto kamar abokinka makusanci a wajen soyayya. Wannan ayar ta haɗa makarimul akhlaq, manya-manyan ɗabi'u, wanda duk yayi aiki da wannan ayar to ya samu tsari da kariya daga shaiɗan, kuma maƙiyansa za su yi ladab gare shi, duk za su miƙa wuya, kowa ya bi miƙa wuya za su. Farkonta, matakinta na farko shine in ka haɗu da maƙiyinka kai masa sallama, mataki na farko kenan. To daga nan sauran kuma za su biyo.